Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili gani gawa ne. A littafin na Hakimai ne na ɗaya, fassara Aliyu Abubakar Sharfaɗi da kuma Rabiu Abdullahi Sharfaɗi. Idan dai ba ku manta ba, a wancan shirin mun bar haɗa ne inda ya ambata wani kalami ga Ɗamaru, kuma ya gabato gabansa yana mai ladabi ya sumbaci hannunsa suka gaisa. Nan dai haka sarki Haɗa ne ya karɓi bakuncin Ɗamaru. Bayan sun gama gaisawa suka wuce zuwa birnin na sarki Raɗani. Damaru da Bahamutu da sauran rundunarsu suka wanzu kwanaki 3 a birnin sarki Raɗani, ya nemi su hidima da girmamawa. A rana ta huɗu sarki Raɗani ya zo suka zauna tare da Damaru da Bahamutu suna hira. Cikin wannan hira tasu sai Damaru ya tambayi sarki Raɗani da cewa, ya kai wannan sarki ma abocin girma da ɗaukaka, ina nufi gare ka da ka sanar da ni dalilin karɓar baƙuncinmu da kuma yadda labari na da na mahaifina ya so gare ka. Nan muka dakata wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Sarki Raɗani ya so mu bashi labari da cewa, ya shugaba Damaru, kai sani cewa a daren da za ku zo wannan ƙasa tawa ina bacci sai ne mafarki. Cikin mafarkin nawa na ga wani dattijo mai yalwar gashin gemu fari, yana sanye da fararen tufafi da fuska ma abociya kwarjini. Hannunsa na dama yana riƙe da wata ƙugiya ta wuta, ya nufo ni gadangadan zai halaka ni. Ganin haka na razana matuƙar razana, hankali na ya tashi. Na nufin gudu amma ban samu iko ba, na ji duk jikina kamar an ɗore ni. Ina cikin wannan hali na tsoro dattijon ya iso gaba gare ni, ya ambata gare ni, kai sani cewa yau ba za ka kuɓuta daga gare ni ba face da kalmar tsira. Ka hannu gabarin bauta abin bautarka, ka shaida cewa babu sarki sai Allah, sarki guda ɗaya wanda ba shi abokin tarayya, mahaliccin samai da ƙasai. Cikin halin gigita na ambata gare shi cewa na amince da wannan kalami nasa. A taƙaice dai nan take ambata kalmar shahada gare ni na maimaita. Nan take na musulunta. Ba na musulunta, dattijan nan shi ya sanar da ni labarin mahaifinka, ya kuma sanar da ni labarin zuwanka wannan birni nawa, ya kuma shaida min cewa tunda na musulunta lalle ne idan ka zo gare ni na karɓi bakuncinka, na karrama ka, na amsa dukkan wata buƙata da ka zo min da ita. Saboda haka ni dai yanzu ga ni duk da mutane na baki ɗaya mun miƙo wuya gare ka, muna cikin ɗa'aka. Damari ya matuƙar farin ciki da jin labarin wannan mafarki na sarki Raɗani, bisa ganin cewa buƙatar da ya fito domin ta biya ɗan uwansa Bahamutu buƙatarsa za ta biya ba tare da wata mujadala ba. Amma abin da ya gudana na daga lamarin Bahamutu, jin cewa sarki Raɗani ya furta ga Damari cewa duk shi da jama'arsa suna cikin ɗa'arsa, nan take sai ya faɗi sumamme saboda jin daɗi da samun yaƙinin cewa buƙatarsa za ta biya. Ko da ganin wannan faɗuwa ta Bahamutu, sai nan da na hadiman da suke tare da su na daga aljanin sarkin da dakon suke jikin sarkan nan suka yi ta kan Bahamutu, suka zuba masa ruwa su ne masa fifita. Haka nan dai har ya komo cikin hayyacinsa. A wannan lokaci sai sarki Raɗani ya duba zuwa Damari ya ce, ya shugabana, shi kuma wannan abokin tafiyar ta kafa me yake faruwa gare shi yayin wannan suman? Damari ya duba zuwa sarki Raɗani ya amsa masa da cewa, ya Raɗani, wannan ɗan uwana ne, ana kiransa da suna sarki Bahamutu. Birnin da yake mulki yana yamma da wannan birni naka. Kuma kai sani cewa ba mu zo nan wannan birni naka ba sai akan wata buƙata tasa gare ka wadda ya daɗe yana burinta cikin zuciyarsa. Kai har ma da ya yanke ƙauna da samun biyan wannan buƙata tasa, har sai da na zo na ƙarfafa zuciyarsa na abota da shi, muka taho tare da nufin biyan wannan buƙata. Haka kuma na tabbata bai wannan suma ba sai bisa ganin alamun cewa wannan buƙata tasa za ta biya, sabanin abin da yake zato a baya. Sarki Raɗani ya kasa daurewa, ya duba zuwa Damari ya ce, ya shugabana, ni dai ina cikin halin mamakin jin cewa ka ambata wannan Bahamutun ɗan uwa ne gare ka, bayan kuma gashi shi jinsin mu ne na aljanu, kai kuma ɗan adam ne. Ina nufi gare ka ya shugabana da ka sanar da ni ta yadda aka shi wannan Bahamutun ya zama ɗan uwa gare ka. Damari cikin murmushi kwashe labarin gamuwarsa da Bahamutu kaf ya gaya masa. Ko da jin wannan labari sai sarki Raɗani ya ce, hakika Bahamutu ya zama ɗan uwa gare ka, kuma wannan labari ya daɗa tabbatar min da cewa hakika akwai lamari mai girma a tare da irin zuriyarku. Sarki Raɗani bai gushe ba ya ƙara da cewa, ya shugabana, to shin Bahamutu wace buƙata yake da ita a wajena? Damari ya numfasa ya dubi sarki Raɗani ya ce, ya Raɗani, Lokaci mai tsawo ɗan uwana ya azabta da begen 'yarka Gimbiya Surayya, kuma a halin yanzu ba shi da wani buri da ya shige aure tsakaninsa da 'yarka Surayya. Saboda haka ba tare da wani ɓata lokaci ba, na miƙo wannan buƙata tasa gare ka, ina mai neman ka biya masa wannan buƙata tasa. Jin wannan magana ta Ɗamaru, nan da nan sai hankalin sarki Rahaɗani ya dugunzuma ya tashi, hasken da ke fuskar sa ya juye ya koma duhu, idanuwansa suka kaɗa suka yi jajawur, ya sunkuyar da kai ƙasa ya shiru zuwa wani lokaci, ya ɗago kai ya duba zuwa Ɗamari ya ce, ya shugabana, kai sani cewa ka zo min da lamari mai matuƙar tsauri, saboda haka yanzu ina nufi gare ka da ka bani kwana 2 ne shawara game da wannan buƙata taka kafin na amsa maka ita. Jin haka nan take sai Bahamut ya ɗimauce, zuciyarsa ta riƙa bugawa kai kace za ta keta ƙirjinsa. Wannan kalami na sarki Rahaɗani da ganin yanayinsa yadda ya sauya sai warware yaƙinin da ke zuciyar Bahamutu. Haka kuma Ɗamaru ya amsa wannan buƙata ta sarki Rahaɗani, ya amince ya bashi kwana 2 kamar yadda ya buƙata. Bayan da aka tashi daga fadanci, sarki Rahaɗani ya kaɗaice da wasu amintattunsa daga cikin manyan 'yan majalisarsa da nufin yin shawara game da buƙatar da Ɗamaru ya zo masa da ita. Sarki Rahaɗani ya duba zuwa waɗannan 'yan majalisa tasa ya ce, ya ku mutane na, ku yi sani cewa ban zaɓe ku daga cikin mutane na ku zama makusanta gare ni ba, sai da nufin ku riƙa shawarta ta da lambura mafiya dacewa da hukunci a rayuwa. Kuma bana shakka cikin soyayyarku da himmatuwarku bisa ga wannan ayyuka naku, domin sau da yawa kun shawarce ni da lamura masu dacewa a rayuwa. Ku sani cewa tuntuni ni ban ƙi aurar da ƴata Surayya ga kowa ba, sai bisa ga wani ƙuduri nawa da na ƙudurce shi a zuciyata, ban bayyana shi ga kowa ba. Ƙudurin nawa kuwa shine, tunda na ƙudurce a zuciyata cewa ƴata Surayya ba zan aurar da ita ga kowa ba sai ga babban sarkinmu na jinsin aljanu, Sarki Kafiru ɗan Mahidu, wanda kuma na ƙudurce hakan ne da nufin ɗaukaka darajar wannan masarauta tawa ta hanyar ƙara ƙarfafa dangantaka tsakanina da babban sarki Kafiru ɗan Mahidu. Sarki Raɗa ne ci gaba da cewa, kuma yanzu ga wannan buƙata da shugaba Ɗamari ya zo min da ita. Hakika Ɗamari yana da matsayi mai girma a wajena, haka kuma shi ma sarki Kafiru kuma kun san cewa yana da matsayi mai girma, ba magani kaɗai ba, ga dukkanin sarakunan aljanun duniya baki ɗaya. Bisa ga wannan ina nufi gare ku da ku shawarce ni da lamari mai dacewa game da wannan al'amari. Rufe bakin sarki Rahaɗa nake da wuya, sai wani daga cikin 'yan majalisar sai ce, ya shugabana, kai sani cewa shi wannan ɗan uwa na Ɗamaru ba fa jinsin mu ba ne, shi fa jinsin Auna ne, mu kuma Rahaɗ ne. To kaga kuwa ta ya wannan lamari zai yiwu a ce an yi aure tsakanin jinsin Auna da Rahaɗ? Ai ni ina ganin abin da yafi dacewa kawai kada ka amsa wannan buƙata tasa. Bayan da wannan ya rufe bakinsa daga waɗannan kalamai nasa, sai wani kuma cewa, ya shugabana, ka tuna fa cewa alƙawari ne tun ka riga ka ɗauke shi a cikin zuciyarka tun wani lokaci mai tsawo da ya wuce. Kaga ko ba abu ne mai dacewa ba ka saba wannan alƙawari naka. Kuma baya daga cikin ɗabi'a ku ta manyan sarakuna ku yi alƙawari ku saba shi. Haka dai ya zamanto mafi yawa daga ra'ayin 'yan majalisar nan ba su goyi da bayan sarki Rahaɗi ya aurar da Surayya ga Bahamut ba kamar yadda Ɗamari ya buƙata. Tun wannan ra'ayi na mafi yawa daga cikin su, sai sarki Rahaɗani ya shiru zuwa wani ɗan lokaci yana tunani, sannan ya numfasa da cewa, na ji ra'ayinku, to amma ina kira gare ku da kada ku manta fa da labarin mafarkina da na bayyana shi gare ku na dangane da lamarin Ɗamaru. Kuma ni ya tabbata gare ni ba makawa Ɗamaru yana da lamari mai girma. Gashi kuma na riga na ambata gare shi cewa zan biya duk wata buƙata da ta kawo shi gare ni. Haka kuma an hore ni da hakan a wannan mafarki na. Jin wannan kalami na sarki, sai wani daga cikin 'yan majalisa ya ce, ya shugaba na, kai sani cewa shi fa mafarki wani ɓangare ne na bacci kawai, ba lalle ne ya zamo gaskiya ba. Saboda haka muna masu ƙara jaddada wannan ra'ayi namu gare ka da kada ka amsa wannan buƙata ta Ɗamaru. In kuma kana gudun ɓata masa ne bisa ga ƙaunatarsa da kai, to ka fanshi wannan buƙata tasa da dukiya, ma'ana ka bashi dukiya mai yawa a maimakon ta. Ka san 'yan adam suna son dukiya, na tabbata ba zai ki hakan ba. Jin haka sai sarki Raɗa ne ya shiru ya sunkuyar da kai ƙasa yana tunani. Can zuwa wani lokaci ya ɗago kai ya duba zuwa mutanensa ya ce, ya ku mutane na, ku sani cewa ni a gaskiya ina tsoron bin wannan ra'ayi naku, domin ku ni na ga abin da na gani a mafarkina.
Kuma ina tsoron faruwar wata husuma tsakanina da Damaru, kamar yadda na ji zuciyata tana ta zantan mu. Jin haka sai wani daga 'yan majalisar ya ce, ya shugabana, shin wai me kake tsoro ne? Shin ka manta da ƙarfin rundunarka ne? Idan ka manta, to bari na tunasar da kai. Ka tuna fa cewa kana ɗaya daga cikin manyan sarakunan da babban sarki aljanu Kafiru dan Mahidu yake alfahari da su. Ba da bayan haka, kai fa jinin sarki Mahidin ne fa. Amma har ka ji tsoron wani abu daga ɗan adam. Duk wannan kalamai sai ya ƙarfafa zuciyar sarki har ta so ta karkata zuwa wannan ra'ayi nasu. Amma ina, sai kuma tunawa da abin da ya gani a cikin mafarkinsa, ya kuma tuna da irin kalaman da ya ji na daga lamarin Damaru da zuriyarsu a cikin mafarkin nasa. Nan fa sai zuciyarsa ta daɗa karaya, ya shiru ya rasa abin da yake masa daɗi a duniyar nan. Sarki yana cikin wannan hali sai wazirinsa ya motsa ya ce, ya shugabana, tunda abin ya zamo haka, ra'ayin mafi yawa daga cikin mu ya saba da ra'ayinka, to sai mu koma bisa ga al'adarmu, mu miƙa wannan lamari ga babban boka Ran Ɗarani, mu bayyana wannan lamari gare shi, mu nemi shawararsa ya duba mana, ya ga wannan ra'ayi ne mafi dacewa. In ya so duk abin da ya shawarce mu da shi sai mu aiki da shi, bisa kasancewa sau da yawa mun samu dacewa daga abin da boka Raɗarani ya shawarce mu da shi. Jin wannan shawara ta waziri, sarki da duk sauran 'yan majalisar da ke wurin suka amince bisa haka. Nan take sarki ya umarni da aje a shaida boka Raɗarani yana neman sa. Bayan da gari ya waye a rana ta biyu, sarki da 'yan majalisa suka zauna, boka Raɗarani ya hallara gaba gare su. Sarki ya bayyana duk abin da yake faruwa ya ga boka Raɗarani, ya kuma buƙaci da ya shawarce shi da lamari mafi dacewa kamar yadda suka yanke a zaman su na jiya. Nan take bokan ya baje kayan bokancin sa, ya al'adarsa ta bokanci, yayi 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 ya tsaya shiru zuwa wani ɗan lokaci, sannan ya duka gaban sarki ya ce, ya kai wannan sarki ma abocin girma da ɗaukaka, kai sani cewa cikin bincike na ya bayyana gare ni shi wannan baƙo naka Damaru ɗin nan zuriyarsa suna da wani lamari mai girma a tare da su. Cikin lamarin nasu na daɗe ina gani a cikin bincike na ba tun yanzu ba mahaifinsa Maliku Saifu ɗan zai zanin addu'ar nan ta Annabi Nuhu alaihi salam a kansa take. Ya tabbata ba makawa sai ya mallaki duniya baki ɗayanta, ya jaddada addinin nan na Annabi Ibrahim alaihi salam. Sarakunan duniya baki ɗaya na mutane da namu na aljanu sai sun zama a ƙarƙashin mulkin ubansa. Saboda haka ni ina shawartar ka da ka amsa wannan buƙata ta saka aurar da wannan ƴa taka ga wannan da ya kira shi ɗan uwa gare shi tun da girma da arziki. In ko ka ƙi yin hakan to ba makawa za ka yi nadama, domin ku yana da ikon karɓar ƴar taka ta ƙarfi. Kuma na mai sanar da kai cewa shi kansa babban sarkin namu na aljanu, Sarki Kabiru ɗan Mahidu, nan da wasu 'yan shekaru kaɗan akwai wani sababi da bai bayyana gare mu ba zai mallaki sarautar Sarki Kabiru. Kai taƙaice maka zance ma, wani hadimi daga cikin manyan hadimansa na daga aljanu mai suna Iluru ɗan Sarki Ahmaru, shi zai naɗa ya haye gadon sarautar Kafiru, shi kuma Kafirin ya zama waziri gare shi. Boka Rani bai gushe bai ci gaba da cewa, kuma shi kansa Damarin in baka sani ba, a yanzu a tare da shi akwai sarƙar nan ta Sarki Kaushe ɗan Kan'ana, wanda ya dakon manyan sarakunan aljanun nan guda bakwai, tana na tare da shi. Bayan haka ina mai ƙara jawo hankalinka da kai sani cewa hatta aljanun nan da kakanninmu suke ba mu labarinsa, Rahadul Aswadi, shi wannan Malikun Saifin sai ya samu ikon yin hukunci gare shi. Bokan ya kare da cewa, magana ta ta ƙarshe, ni dai ina mai ƙara gargaɗi gare ka da ka amsa wannan buƙata ta Damaru, kai abota da shi, domin in kai abota da shi za ka samu matsayi mai girma a idan sarakuna aljanun duniya fiye da wanda kake zaton za ka samu in ka haɗa nasaba da Sarki Kafiru. Jin wannan kalami na boka Rani sai kashe gwiwa dukkanin 'yan majalisar da ke wajen, bisa yaƙininsu da cewa boka Rani bai taɓa gaya musu wani labarin ƙarya ba, duk abin da ya ambata gare su sai ya tabbata. Bayan da sarki ya sallami bokan ya tashi ya tafi, sai juye duba zuwa 'yan majalisar nan ta sai ce, ya ku mutane na, to ga dai abin da boka ya shawarce mu da shi, to shin yanzu me kuke ganin ya dace mu aiwatar? A nan take dukkanin jama'a da ke wajen suka amince bisa ga hukuncin Sarki Raɗani ya aurar da 'yar tasa ga Bahamutu, suka yanke shawara bisa haka. Sarki kuma ya kudirce kashe gari zai amsa wannan buƙata ta Damaru a fada.
Amma abin da ya gudana na daga lamarin Gimbiya Surayya, tun daga lokacin da ta ga Bahamutu sai ta ji nan duniya babu wanda take ƙauna kamar sa. Zuciyarta tara ta zuwa begensa, wanda sakamakon haka ta faɗa cikin halin zulumi da yawan damuwa bisa ganin cewa Bahamutu ba jinsin su ba ne, kuma ta san cewa ya saba al'adarsu ta aure tsakanin jinsinta na Rahadu da jinsin Bahamutu na Aunu, da kuma sanin cewa ubanta baya nufin aurar da ita ga kowa bisa ga fahimtarta. Sanin wannan nufi na ubanta ya shigar da ita cikin matsanancin hali. Ko da wannan lokaci ba ta da wani abin yi in ban da tunani da halarto da hoton fuskar Bahamutu a zuciyarta. A wannan lokaci da kuyanginta suka ga irin matsanancin halin da ta shiga, sai suka shawarce ta ta je ta bayyana lamarinta ga mahaifinta, bisa sanin cewa mahaifin nata baya sakaci da biyan duk wata buƙata tata. Jin wannan shawara ta kuyanginta, Gimbiya Surayya sai ta tuna zuciyarta ta ga cewa hakika kam babanta yana amsa duk wata buƙata tata. Ta tuna cewa bata taɓa gabatar da wata buƙata ga baban nata ba face ya biya mata ita. A wannan lokaci har ta yanke shawara zuciyarta ta je ta iske mahaifin nata kamar yadda suka shawarce ta. Sai kuma ta ga tana jin kunyar ambata wannan magana ga baban nata. Ta kuma tuna ta ga cewa yin hakan zai zama abin aibu gare ta, labari ya ɗaiɗaita ga sarakunan aljanu na duniya cewa da kanta ta nemi ubanta ya ba da ita aure ga wani, wanda yin hakan ya saba al'adarsu. Gimbiya Surayya ta ji daɗi kamar za ta mutu a lokacin da labari ya iske ta cewa Damari ya ambata ga mahaifinta yana nemar wa ɗan uwansa Bahamutu aurenta. Babban abin da ya sa ta farin ciki ganin yadda babanta ya ɗauki Damari da matsayi da daraja, da kuma ji da ta yi ubanta ya ambata ga Damari cewa zai amsa duk wata buƙata ta sa gare shi. Haka kuma abun bai mata daɗi ba a lokacin da labari ya iske ta cewa uban nata ya buƙaci kwana 2 kafin ya amsa wannan buƙata. Amma abin da ya gudana na daga lamarin Bahamutu ya kasance kwanaki biyun shi ma cikin halin zulumi da kaguwa da ya ji amsar da sarki Rahaɗani zai gabatar ga ɗan uwansa Damaru. Bahamutu zuciyarsa ta wanzu cikin waswasi, anya ko wannan buƙata tasa za ta biya ko ba za ta biya ba. Amma bisa ganin yadda yanayin fuskar sarki Rahaɗani ta sauya a lokacin da Damari ya ambata buƙatar tasa, wannan ya wanzar da shi cikin matsanancin halin damuwa matuƙa da ƙagauta, ya ji amsar da za a zo da ita ko ma dai wace iri ce. Haka dai Bahamutu ya ci gaba da zama cikin halin sauraro. Shi ko Damara wannan lokaci ya kudurce a zuciyarsa cewa idan sarki Rahaɗani ya amsa wannan buƙata tasa, to ya gazgata da dukkan abubuwan da ya faɗa na game da musuluncinsa. Haka kuma zai riƙe shi a matsayin aboki da aminci mai ƙarfi. Ya kuma kudurce a zuciyarsa cewa idan har sarki Rahaɗani ya zo da amsa cewa ba zai aurar da yarsa ga Bahamutu ba, to babu makawa duk kalaman da ya faɗa a baya ƙarya ne, kuma ba makawa sai ya yaƙe shi ya aurar da ‘'yar tasa ta ƙarfi ga Bahamutu. Haka Damaru ya kasance cikin wannan aniya tasa. Bayan da gari ya waye, faɗa ta cika makil, sarki Rahaɗani ya zauna ana fadanci. Can zuwa wani lokaci sarki Rahaɗani ya duba zuwa Damari ya ce, ya shugaba Damari, kai sani cewa mun zauna da ni da 'yan majalisa ta mun yi shawara kamar yadda na gaya maka a baya, kuma abin da muka yanke mun amsa wannan buƙata taka. Na amince zan aurar da 'yata Surayya ga ɗan uwanka Bahamutu. Mun gaggauta yanke wannan hukunci ne domin mu ƙara jaddada biyayyar mu gare ka. Bayan haka kuma ni da kaina dai zan biya sadakin auren. Saboda haka yanzu ya rage naku, ku je ku shirya ku zuwa ɗaura aure a yi biki. Kamar ya matuƙar farin ciki da jin wannan amsa ta sarki, ya kuma sami yaƙini da ƙara gazgata biyayyar sarki Raɗani da jama'a sa gare shi. Inda anan ya saɓi kalamai daɗaɗa na yabo da godiya ga sarki Raɗani. Damaru ya miƙe tsaye gabata zuwa gaban karagar sarkin, ya kama hannunsa ya sumbata, yana mai bishara da ƙara bashi tabbacin aminci tsakaninsu. A wannan lokaci Bahamutu shi ma ya taso yana mai ladabi ya gabata zuwa gaban sarkinsa sarki Raɗani, ya sumbaci hannunsa, ya saɓi kalamai na yabo da godiya gare shi, ya kuma bashi tabbacin biyayya gare shi. Haka dai lamarin ya kasance. A wannan lokaci Damaru ya buƙaci sarkin da ya ba su wata guda su koma zuwa can garin Bahamutu su je su yo shirin biki. Sarkin ya amsa bisa hakan. Haka dai suka wanzu suna masu cike da farin ciki har aka tashi daga fadanci. Bayan da aka tashi daga fadanci a daren wannan rana, sarki Raɗani ya Bahamutu izini ya je ga 'yar tasa su gana su tattauna. A lokacin da wannan labari ya iske Gimbiya Surayya, saboda farin ciki har sai da ta so ta rasa rayuwarta, ta rasa ma inda za ta yi murna kasancewa wannan al'amari. A wannan rana Gimbiya Surayya ta Ta caɓa ado irin wanda bata taɓa yin irinsa ba. Kai adon da ta yi a wannan rana da za ta fito, idanuwan samarin aljanu sun ganta, kuma da dama daga cikin waɗanda suka ganta sun rasa rayukansu saboda shauƙin wannan gani da suka yi mata. Surayya ta zo ta zauna a wata ƙatuwar shigifa mafi ƙawa da kyau daga dukkan shigifin da suke gidan. Ta zauna tana sauraron zuwan masoyinta Bahamutu. Ta wanzu tana rayawa a zuciyarta, shin da wannan irin kalami za ta tarbi masoyin nata? Haka dai ta kasance cikin nishaɗi da walwala. Can shi ma Bahamutu haka lamarin ya kasance gare shi tun daga lokacin da labari ya iske shi cewa Sarki Rahadani ya masa izini ya je su tattauna da yarsa Surayya. Sai riƙa ji a zuciyarsa kamar ya mallaki duniya ne. Yawan yana cikin farin ciki, ya saɓi kalamai na yabo da godiya ga ɗan uwansa Damaru. Bahamutu tun da wuri ya caɓa ado da mafi kyau daga cikin tufafinsa na aljanu da ya taho da su. Ya ci gaba da wanzuwa cikin halin sauraro. Bayan da lokacin tafiyar su ta yi, sai Damari ya abota da Mahmutu suka tafi zuwa gidan Sarki Rahadani da nufin saduwa da Gimbiya Surayya. Haka dai aka yi wannan gamuwa tsakanin Gimbiya Surayya da masoyinta Bahamutu, suka ɗauki lokaci mai tsawo suna hira irin ta ma'abota bege, kai ka ce ba za su rabu ba. Bayan da gari ya waye, Damaru da Bahamutu suka yi sallama da Sarki Rahadani, suka kama hanya da nufin komawa birnin Bahamutu. Bayan sun shafe wasu 'yan kwanaki suna tafiya, suka isa birnin Bahamutu. Da zuwansu mahaifiyar Bahamutu da sauran jama'ar birnin suka tare su. Bayan da suka huta, Bahamutu ya kwashe labarin tafiyar su kaf ya ga mahaifiyarsa da jama'arsa. Dukkaninsu suka wanzu suna masu taya Bahamutu farin ciki da wannan nasara tasa. Nan kuma darajar Damaru ta ɗaukaka a wajen jama'ar Bahamutu, inda tun daga wannan rana aka ɗaura ɗanbar fara shirye-shiryen biki. Haka dai Damaru bai bar wannan bigire ba har sai da aka yi ƙasaitaccen biki tsakanin Bahamutu da Gimbiya Surayya, wanda wani kaso mai yawa daga manyan sarakunan aljanu na duniya suka halarci wannan biki. Darajar Bahamutu ta daɗa ɗagawa, suna ya yaɗu tsakanin al'ummar aljanun duniya. Mai sauraro, wannan shine sababin ƴan uwantakar Damaru da aljani Bahamutu. To nan za mu dakata saboda halin lokaci, sai shiri na gaba idan Allah kai mu. A madadin waɗanda suka fassara wannan littafi Hakimai ne na ɗaya, Aliyu Abubakar Sharfaɗi da kuma Rabi Abdullahi Sharfaɗi. Mai gabatarwa Muhammad Umar Kai Gama ke muku sallama, ku huta lafiya.